إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar Asabar ne, 16 ga watan Sha'ban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 19 ga watan uku shekara ta 2022. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine ƙasar ɗinmu na 13 daidai cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin littafin Ash-Shari'a ta Imam Al-Ajurri rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine tauhidi, addinin annabawa. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani gina don cin manufofin da awarsa, da fatan Allah i da nufi. Idan ba manta ba, makon da ya gabata mun zo a cikin wannan muƙaddima da muke gabatarwa, inda malam ya bayan cewa al'ususul lati bana alaiha kitab shari'a, wato tubalan da Imam al-Ajurri gina wannan littafi nashi na shari'a, ko kuma ka ce manya-manyan muhimman al'amura da Imam al-Ajurri ya gina shari'a a kansu. Na farko, shafi na 26. Na farko, malam ya bayani cewa a tule na farko kuma a mafi muhimmanci na farko da malam gina littafin shari'a shine sanin Allah Maɗaukakin sarki, karantar da mutane sani na Allah, sani a bisa ilimi, wanda shi wannan ilimi sanin Allah ɗin zai haifar da mutum girmama Allah a zuciyarsa, sannan kuma ya haifar wa mutum ƙaunar Allah Maɗaukakin sarki da kwaɗayin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake da shi. Irin wannan sani ne zai taimaki mutum wajen bauta Allah ka'in da na'in, musamman sanin sunayen Allah da siffofin Allah Maɗaukakin sarki da kuma sauran abin da suke da alaƙa da haka. To wannan shine magana magama makon da ya gabata. Yau za mu tayin da ce saniha, wato tubali na biyu da malam gina littafin ash-shari'a kansa shine ma'rifatur rasuli sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sanin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ma'rifatan tuthmiru fil qalbi muhabbatahu wa ta'zimahu ala kulli khalq, sanin da zai haifar wa zuciya ƙaunar Allah, ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ta'zimahu, da kuma girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ala kulli khalqin, akan dukkan halittu. To wannan yana ga cin tubalin ko kuma point ɗin da shi ma Ajuri ba muhimmanci a cikin wani littafi nasa, sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ba sani na taqalid ba, na taqalidanci. Kun ga musamman mu a nan garinmu na Zaria, ko ka je Kano ko ina, za ka samu mutane ce ai wani ma sunan shi na manzon Allah, ko ba ka sunan shi ba ka ce na Rasulu. To amma an ka kalli shi tsab da kyau sai ga bai kama da na Rasulu din ba, saboda babu wani abu da manzon Allah da yake wanda ya riƙe shi gadam gadam yana yi. Shi a siffa shi bai kama da manzon Allah ba, ayyukan shi bai kama da manzon Allah, duk ƙaunar tashi ta manzon Allah a baki ne kawai. Da za a zo ga wani abu kaza ga kaza ga yadda manzon Allah yake, shi sai gaba zai bi wannan, za ga ran shi abin da zai na mai shi yake bi. In ya ci karo da manzon Allah to sai watsi da manzon Allah sai nan shi. Kaga wannan ba bai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamai suka rubutu wajen sanin waye manzon Allah da haƙoƙin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa sallama. Kuma jama'a, kamar da muka sani ne cewa ɗan adam galiban idan ya yarda da mutum yana ƙaunarsa, to kullum ƙoƙari ke ga yana koyi da wannan mutumi ɗin, ko da ba manzon Allah ba ne kuwa. Misali, waɗanda suka yarda da a samu wani mawaƙi, an fahimta, yau a samu wani mawaƙi ya shahara yana da masoya, ba kwa ganin irin askin shi suke yi mutanen masoyin nashi? Ko ɗan ƙwallo misali, to tun da ƙwallo ta fice, ko a ce ga wani ɗan ƙwallo ya fice, amma ga irin aski da yake, sai ga mutane masu ƙaunai suna mene irin wannan aski ɗin. Na ma taɓa jin labari an ce yara har wani posting ake a ce to mutum wanda kake so a ƙwallo, sai a ce yau kaza ya karya da shi. Wai shi ma daga nan fa yana Najeriya, wai shi ma sai ya irin wani abu ya ce zai karya da shi saboda tsabar ƙauna. Ina fata an fahimta. Ya karya da shari da kwai da chips, shi ma sai je siya. Kai, wannan haka take, gaskiya ne. Duk wanda kake so, to kullun kana so ka ga imitating ne, kana so ka mene mushaba shakaliya ruhiya komai ta zama iri ɗaya. Ina fatan fahimta. To ta ya za ka yi mana da'awar kai sunan kama na rasulu, na annabi, amma kuma gaba ɗaya shakalinka ya sha bamban da manzon Allah, ayyukanka sun sha bamban da manzon Allah? Labudda kenan wannan magana a baka ta tsaya kawai. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah samu dace. To shi Malam Imam Ajuri abin da ya kwari shine karantar maka da kima da darajar manzon Allah sallallahu alaihi, ka san shaƙiƙanin sani. Domin galiban da nace musu wancan taqalidi ne soyayya nan, wani ba zai ma iya baka tarihin manzon Allah keke da keke ba, ba zai iya gaya maka gwagwarmai da manzon Allah ya ba, ba zai iya gaya maka ko da mu'ujizozi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ko da yaƙe-yaƙen manzon Allah ya gaya maka guda nawa ne bai sani ba. Wanne ne manzon Allah je da kanshi, wanne ne ya tura wasu, ya aka me kawo yaƙin kaza, me kawo kaza, sannan manzon Allah mutane da mutum nawa ne a gidan shi. Abubuwa gashin da malami suka rubuta, kamar da Imam Ibn Qayyim rubuta cikin Zadul Ma'ad, kamar da wannan malami rubuta Qadi Iyad cikin littafin Ashifa, da malamai suka rubuce rubuce musamman daga baya kan tarihohin manzon Allah. To sai ka samu mutum yana da awasan manzon Allah amma bai san wayannan abubuwa din ba. To wannan yana da'awa ce ta mene? Ta baki kawai kaɗai. Allah shi kiyaye. To malam ya ce wa taqdimi ta'atihi wa taqdima ta'atihi wa hadihi ala ta'ati kulli ahadin wa hadihi minan nas. Ya gina littafin akan sanin manzon Allah, da hasan irin wannan sani zai kai ga mutum ya gabatar da da'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shiryen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan da'a ga kowanne mutum da shirya kowanne mutum a duniya. Idan ka samu sani na manzon Allah irin wannan, to za ga cewa kana gabatar da yi masa da'a akan da'a kowa. Ma'ana idan aka samu da'ar shi ta ci karo da da'ar wani, to za ka zaɓi ta manzon Allah ka bar wancan. Idan aka samu ga shiriyar manzon Allah, sai aka samu ga wata shiriya, wani tsari shine shiriya ɗin, ga wani tsari kuma wanda yake ya saba na manzon Allah, sai zama za ka fifita na manzon Allah akan wannan tsari ɗin. Amma sanin manzon Allah ne zai taimaka maka ga irin wannan. Amma in baka sani ba, sai ka zama irin mutanen da muke gani an sai mutum ya ce to ai abin da duk ba daidai ba ne kawai, duniya ma ta canza yanzu kawai, duk abin ko mutane abu kaza da kaza da kaza. Sai ce a ba haka shirye manzon Allah ta zo ba, manzon Allah ya ce ayi kaza ayi kaza, sai to Allah wannan abu duk dai ana abin nan. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah samu dai sun fahimta. Wai wani rubutun taɓa gani, wai me yasa yaran matan musulmi suke sa hijabi ɗin nan haka? Wannan ɗin hijabin da ake sawa ne fa lokacin da aka yi rikici a kuntuna a Ilorin ne ko? Wai me yasa suke sawa? A bari mana a cire duk azama ɗaya. Dan mene suke so sai sun bambanta kansu da sauran mutane? Allah sa kuna fahimta. A to ta ya kuma to mun ji a juye magana, kuma to kar ku bambanta kanku da mu, kuma ku sa irin namu. Ko kuma in ba Ilori ba ne, to yanzu a nan Zaria muna sa hijabi da niqabi, ku zo kun da mu haka muke sa, to kuma ku sa mana. A'a, to wai sai dai mu mu bar namu mu zama iri ɗaya da su. Duk da gashi wannan namun shiriya ce daga annabi mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mace ta rufe jikinta ta bambance kanta da 'ya'ya maza. Wannan tsari na musulunci ya zo da shi, shiriyar manzon Allah ce ai haka. To amma su waɗanda ba mu ba, Kafirai da kuma musulman da tunanin sai gurɓata, su suna ganin kamar wani tsaurin ra'ayi ne kawai, shikenan a bi yarima a sha kiɗa kawai. Dan me za a cika tsanani akan wannan lamari kawai? Alhalin fa baka zo ka ce wani dole sai ka yi irin nawa ba. Kai yanzu ka gamsu da haka ne kake naka, ƴaƴanka ka gamsu ka sa haka, to amma wai abin da ake so duk da haka kai baka ce kowa ba, amma ka bari. Saboda mene? Abu da abin nan. To idan mutum na ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk fa abin da manzon ya zo da shi zai riko da shi, ko da waye zai ji haushi a duniya kuwa. Allah sa mun fahimta. Zai ce wa hadhihi al-ma'rifa lan tu'ti thamaraha illa idza kana mustaqatan min manabi ilmi sahih as-safi. Kaga irin wannan sani na manzon Allah, lan tu'ti thamarata, ba ta ba da abin da ake so ba, illa idza kanat mustaqatan min manabi'il ilmi, sai fa in ya zama an tsotso ta ne daga mabubbuga na ilimi as-sahih, wanda ingantacce, as-safiya, tatacce kuma. Al-manbal Awwal, mabubbugar wato ta farko wadda taimaki mutum ya samu irin wannan ilimi game da manzon Allah, shine kitabullahi azza wa jalla. A littafin Allah madaukakin sarki akwai cike da bayani game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda hakan zai sa ka ji ƙaunar manzon Allah. Kamar yadda Allah ke cewa innaka la'ala khuluqin azim, kai manzon Allah kana kan ɗabi'u masu girma. Aka tambayi matar shi Aisha yaya ɗabi'un manzon Allah, ta to an kana so ka san waye manzon Allah, ka kanta Qur'ani gaba ɗaya, to shine ɗabi'un manzon Allah ɗin. Duk abin da Allah ya ce yayi yayi, abin da Allah ya ce kai yayi ya bari. Ina fatan fahimta. In ka ji zaka karanta tarihin shi a sotul ba abin nan yaƙin Badar, Uhudu, zaka karanta tarihin shi kaza da ɗabi'unsa, zamantakewa da mutane, zamantakewa da 'ya'yan shi, sadaka, kyauta, alkhairai da yake da shi, duk zaka ga cikin Qur'ani. To manba'i na farko kenan, maɓuɓɓuga na farko da zaka iya sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akai kenan. Ina fatan fahimta. Al-manba'u Thani, maɓuɓɓuga ta biyu shine ma'arifa li ma'arifati rasulullah sallallahu game da sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, huwa sunna as-sahiha ar rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ita ce ingantaccen sunna daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan su ne maɓuɓɓuga guda biyu: sanin Qur'ani, sanin sunnan manzon Allah, su ne za su lamunce maka sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda aka samu wato thamara, result mai kyau game da haka din. Sai malam cewa bi hadhihi ma'arifa as-sahiha, da wannan sani na manzon Allah ingantacce, yamtali'ul qalbu bi hubbir rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallama, zuciya za ta cika da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wa ta'zimihi wa tawqirihi, kuma da sanin wannan ne zuciya ta cika da girma manzon Allah da kuma mutunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa yataharra fi suluki ila rabbihi sabilan nabi sallallahu alaihi wasallama, sai kaga mutum yana kirdado wajen bin hanyar da za ta kai shi zuwa ga ubangijinsa, sai ringa kirdadan mene? Hanyar manzon Allah ita ce ta kai shi wajen. Kun fahimta abu jama'a ko? Ba wata hanya fa da ta kai ka wajen Allah sai ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa ta'assabihi, da irin wannan ilimi sai ga mutum yana ɗeba kewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A lokacin da wani in ya kanta Bible ko sai ya kalli film ko sai ya wani abin zai ji natsuwa, shi wannan in yana kanta tarihin manzon Allah ya ɗauko sira ta wani malami da ya karanta ko kuma wani abu, sai ga yana ɗeba kewa, yana jin natsuwa a cikin zuciyarsa. Wa yakunu minal mu'minina alladhina, sai ga mutum ya zama cikin irin mu'minan nan da Allah yake cewa idza du'u ila Allahi wa rasulihi li yahkuma bainahum, idan aka kira su zuwa ga Allah da manzansa dan yi masu hukunci, an yaqulu sami'na wa ata'na, to mu'minai cewa suke mun ji mun bi. Wa ulaika humul muflihuna, irin waɗannan mutane su ne masu samun rabo ranar kiyama, Allah ka samu a cikin su. Asalin ai cewa innamal mu'minu alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma, haka ne ko? Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi ko thumma lam yartabu wa jahadu, ba wannan ayi nake so, farkon wannan ayi nake so in kawo.
Wa idza du'u ila Allahi wa rasuli li yahkum bainahum in yaqulu samina an yaqulu samina wa ata'na. Wato Allah ya ba labari da munafikai a wancan lokacin shine in aka kira su zuwa ga hukuncin Allah madaukakin sarki sai ga suna fushi, suna kallon cewa kamar an zalunce su. Amma mumini idan aka ce ga hukuncin da manzon Allah yanka, to bai da wani abu sai dai ce sami'ina wa ata'na. Ina fata an fahimta. Kun ga muna fada gyara kenan sosai jama'a, saboda yawa zaka ga a karanto mutane ga hukuncin manzon Allah, ga tsarin manzon Allah, sai ga mutane suna da taurin kan bin wannan abin. Ko wannan ana fahimta wannan lamari? Ya ga mutane a wani ɓangare ne suke iya cewa manzon Allah samina wa da'ana, amma a wani ɓangaren kuma sun taurare, ba za su yi wannan abin ba. Sai su mene? Sai su yi tawi, suna fassara abin da ba suna ba kansu uzurin da ba shari'a ce ta ba su ba. Allah kiyaye. Sai malai yake cewa fa yas'ada fi hayatihi bil aish tayyib. Shi irin wannan mutumi wanda ya san kiman manzon Allah darajarsa, sai rabauta a cikin rayuwarsa da rayuwa mai daɗi. Wa yas'ada bihi majtama'uhu, sannan kuma society nasa shi ne majtama, sai su ma su rabauta da shi dan zai ba da kyakkyawan sakamako. Wa yuhaqqiqu Allahu lahum wa'adahu alladhi yaqulu fihi, kuma sai Allah ya tabbatar masa da alƙawarinsu wanda Allah yake faɗa cewa wa'adallahu alladhina amanu minkum, Allah ya yi alƙawari wanda suka yi imani gare ku a cikin ku, wa amilus salihati, kuma suka yi aiki na gari, la yastakhlifannahum fil ardi, zai sa su zama mayau a bayan ƙasa, ma'ana za su zama masu iko a bayan ƙasa, su zama su ne khulafa, shugabanni. Kamar stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya mai da waɗanda suka zo kafin suka zama shugabannin bayan ƙasa. Wala yumakkinanna lahum dinahum, kuma zai tabbatar masu da addinin su, allazi irtada lahum, wanda ya yarda masu su yi shi, shine addinin musulunci. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan, Allah kuma zai musanya masu aminci bayan tsoro da suke cikin sa. Wa ya'budunani, su wayannan bayi da Allah zai haka su ne suna ba dalili shine suna bauta min, la yushrikuna bi shay'an, ba sa dan da wani abu. To wannan idan suka haka Allah zai tabbatar musu da haka. Wannan ishara ka me kenan? Shine wannan Allah ya sauka da zamanin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin suna cikin firgici da tsoro, ana kawo masu hari ta ko ina, amma sai Allah ya gama cewa in dai sun imani sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina fatan fahimta, kamar yadda Allah ke faɗa farkon aya ko cikin suratul Nur kenan ko, inda abin da Allah ke cewa dai ku wa in tudi'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al balagul mubin. Shi manzon Allah dan kuka masa da'a to kun shirya, amma bai da wani aiki na tursasa ku fa, shi aikin shi sako ne ya faɗa shine kawai. To har aka zo da Allah yake bayan cewa to Allah ya yi muku alƙawari idan har kuka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuka ban da yake, to zai ba ku matsayi a bayan ƙasa, zai mai da ku ku ne shugabannin bayan ƙasa. Ina fatan fahimci wannan abun. To babu shakka duk waɗanda suka yi manzon Allah da'a, to Allah ya lamunce musu wannan abun. Jama'a fahimci abun ko? Kuma shi musulmi bai da wani zaɓi dan Allah ya hukunta. Dan Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Ba mu'mini na namiji ko mu'mini mace ba su da, idan Allah ya hukunta manzan hukunci kai, idan Allah ya hukunta hukunci ko manzan Allah ya hukunta hukunci, to mumini na gari baya da zaɓi ce shi ya zaɓi wannan ba zai ba, kowa zaɓi wannan zai yi. Hukuncinsa shine mene? Bin manzan Allah ɗin gaba ɗaya. Allah samu dace. To jama'a wannan fa kamar malai yana overview ne kamar a littafin, yana ɗan haskaka abin da za a yi a cikin littafin ɗin, dan ba ya tattace abin nan ba ne. Da fata an fahimci wannan abin. Allah samu dace. Kuma irin wannan sani ne zai sa jama'a idan ka ji an taɓa manzon Allah sai ga hankali ya tashi. Kun fahimci abin ai? Shi yasa arna sun fahimci musulmi suna son annabinsu, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lokaci ba lokaci sai sun fito da wata tsirfa da za su tsakali musulmi. In ba haka ba, in suna son yin katun, su yi katun ɗin George Bush ko kuma Tony Blair ko ya suna wannan ma na yanzu Biden ko wane ne, su yi ta katun ɗinsu mana. Wa zai ce me suka yi? Amma me zai sa sun san musulmi na jin haushi sai a je an katun kala kala. Allah ne rufe asiri ma, Allah bai sa abin ba sa ba a ma sanin abin da suke. Kullun tsakalan manzon Allah suke, musamman turawa su rubutu na batanci Ga Annabi Muhammadu da kuma addininsa, sikatun na ɓatanci tun dai da aka yi Allah sai ma ya hana, sai masu zama a ƙasashen za su baka labari cewa wallahi ba za ka yi ɗaukan magana da suke akan addinin musulunci da manzon Allah ba sallallahu alaihi, amma sai Allah ya tsaye da abu mutane ba sa ji. Amma duk sanda aka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi, dole duniya za ta tashi. Kuma manzon Allah da wannan haƙƙi akan mu na mu tashi mu ga mun kare shi. Lalle wani taɓa manzon Allah to ya tsokalo tsule dole babu shakka, ya ɗauko da babu gamu. Kowa ya taɓa manzon Allah, ba yadda za a musulmi su zira ido ana cin mutuncin manzon Allah, ba zai taɓa yiwuwa ba ne wannan magana. Ina fatan fahimta. In zane kake so, in comedy kake so ka yi, to je ka wasu mutanen gasa nan. Amma shi manzon Allah ba na comedy ba ne, ba na mockery ba ne, ba za a tsana wasa da shi ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah shi kiyaye. Kuma hukuncin musulunci ga duk wanda ya zagi manzon Allah shine a kashe shi. Ba uban da ya sai canza wannan hukuncin, ba majalisar ɗinkin duniya ba, ba ballantana wata majalisa ta wata ƙasa, ba wanda ya sai canza hukuncin cewa wanda ya taɓa manzon Allah hukuncin shi kisa ne. Shikenan hukuncin da malamai suka yi masa, hukuncin shi addinin musulunci kenan. Ya rige wannan, an samu dama ba a samu dama ba, aka dai oho, amma dai wannan shine hukuncin da Allah tattala, shine abin da aka hukunta. Allah samu dace. To malai ce salisan, salisuha, tubali na uku da malai gina shine ma'rifatu ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ridwanullahi radiyallahu anhum, shine sanin masahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato littafin ya ba da kula sosai wajen sanin suwaye waɗannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga malai ya kyautata bayani kuwa. Lalle idan ka san ƙimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana daraja manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, laziminta shine zaka san ƙimar sahabbansa kuma ka daraja waɗannan mutane din. Lazimi kenan. Domin abin da ya sa ka ƙaunar manzon Allah shine addinin musulunci da fafar gwagwarmaya da aka yi. To the same waɗannan mutanen su ne suka yi wannan gwagwarmaya da manzon Allah, da su aka yi musuluncin. Duk abin da ka ji manzon Allah an fafata da waɗannan mutanen aka yi. Su suka auri 'ya'yan shi, shi auri 'ya'yansu, da kuɗinsu aka yi addinin musulunci, da jininsu aka yi, da komai da komai da su aka yi. Ina fatan fahimta. Da haka nan sai malik ke cewa tubali na uku shine sanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ƙara masa yadda. Sai malik ce wa hum khiratul khalqi ba'da al-anbiya, su wa'annan sahabban su ne mafifita halitta Allah bayan annabawa. Ba wasu al'umma da suka kai su daraja da ƙima bayan annabawa. Ba wani waliyi ko shehi ko imami da ya kai ƙimar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Bari fotan ku fili, ko Inyasi ko Tijjani, ina fatan fahimta, ko a ce wani imami daga cikin a'imma musamman ɓangaren gidan Shi'a ko suwaye, wallahi ba wanda kai darajar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama in ba annabawa ba, ba wanda aka kwatanta da wayannan mutane din. Amma wannan magana da nake faɗa tare da dalilai ne, ba wai kawai na shaci faɗi ba ne haka. Ina fatan fahimta. To kuma ka una ganin don da a ce wali ne wane, ta yaya samu walantakar? Dan baban shi shine wani, maman shi ita ce wance? Saboda ya ce addinin musulunci, ya ce shi jika manzon Allah ne, ya ce kaza da kaza. To su suka addinin musulunci a hannu ya same su? Ta hanyar wani mutane. To zai zo ya ce kuma shi ya fi su kenan ta ina? Bayan da za a wani wali ya fi mene yabo wani sahabi na manzon Allah, domin kai yanzu da ka ce wali ne babu da nasi a kanka, ba ma da tabbacin wali ne ko ka ba wali ba ne, domin wali ta tana da alaka da tsoron Allah a zuci, kuma ba za mu iya gano wannan ba. Amma su sahabban nan na manzon Allah ƙarara Allah ya ga fitowa yana cewa radiyallahu anhum wa radu anhu. An fahimta ai. Allah yana cewa ya yarda da su, kuma su ma sun yarda da su, sun yarda da Allah, amma ba su ka ba da shaida ba manzon Allah, Allah ne ke faɗa Qur'ani da kanshi. Allah samu dace. To a nan sai malam yake cewa kaga su da mafi alkhairin halitta bayan annabawa. Amarna bittiba'i sabilihim, Allah umarce mu da bin hanyar su, wal ihtida'a bi hadihim, da kuma shiriwa da shirye su waɗannan sahabbai, wal imanu bima amanu bihi. Sannan Allah umarce mu da imani da imanin da irin imanin da suka yi. Faqad qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce fa in amanu bimithli ma amantum bihi, idan mutanen duniya tun daga Ahlul kitabi har wanda ba Ahlul kitabi ba Za su yi imani da irin imanin da kuka yi, faqad ihtadaw, to sun shiryu. Jama'a, wannan aya ta ishi sabon manzon Allah samun daraja. Jama'a, Allah ya nuna cewa fa irin imanin da za ka yi ka zama shirye sai ka irin nasu. Kenan nasu menene kenan? Amsashe ne a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Shi sa Allah ce to wanda zai imanin mene sai ya irin nasu. In ka zo ka ce ga ka kai musulmi ne, amma ba kai kuma kana tsine su kuma sabon kana zagi kamar da 'yan shi'a zindiƙai suke yi, to kai ba mumini ba ne kenan. Banda ka kai haɗa da imani da kuma zagin sabon manzon Allah ba zai yi da cin mutuncin su. Dan Allah ce fa in amanu bi mithli ma amantum bi, idan mutanen duniya suka yi imani da irin iman da kuka yi, faqad da sun shiryu. Wa in tawallaw, idan mutane suka ibada baya, fa inna ma hum fi shiqaq, suna cikin tsiya da bala'i. Ina fatan fahimta, Allah samu dace. To wannan kenan. Allah sai malika cewa qala ta'ala, Allah mulkin sarki na cewa wa man shaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahul huda, duk wanda ya tsaga kara da manzan Allah, ya ja in ja da manzan Allah, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shiriya ta bayyana a gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya ɗau wata hanya ba ta mu'minai ba, ya ɗau wata hanya ba ta, shine wa yattabi ghayra sabilil mu'minina. To al mu'minina huna humus sahabatu radiyallahu anhum. Ina fatan fahimta. Yanzu Allah na ba da wani umarni ne cewa dole kakkai ga karaba ka tsaga kara da manzan Allah, ma'ana kar manzan Allah ya dama kai kai hagu. Duk wanda ya zama yana mashaqaqa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah bai hukunci, bai faɗi hukuncin yin haka din ba, me result naka bai faɗa ba, sai ce wai tabi gaira sabilin mu'mina, mutumin kuma ya kama wata hanya ba ta muminai ba. Muminai mun faɗa a nan shine sahabban manzan Allah. Can yana ja in ja da manzan Allah, nan ya ɗau wata hanya ba hanyar muminai ba, sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ce to duk wanda ya haɗa wannan abun guda biyu ko ya ɗauki guda ɗaya ya ɗauka zai yi, nuwallihi ma tawalla, Allah sai za mu haɗa shi da abin da ya ɗauko kansa, ya ɗauko bala'i a kansa, za mu haɗa shi da wannan bala'i. Wa nuslihi jahannama, ranar kiyama ko mu sa shi a wuta, mu ƙona shi a wutar jahannama. Allah ce wa sa'at masira, tir da irin wannan makoma kuma. Yanzu wannan aya mai take nuna mana wajabci na mene? Na bin hanyar mu'mini, su ne sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun gane ta cewa ba za ka taɓa samun shiriya ba idan ka bar hanyar sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta ina ka samu ta kuwa? Banda za ka same ta. Da haka wannan yana daga cikin abin da mu 'yan salafiya kullum muke kira cewa shine idan za ka yi aiki da ƙur'ani da hadisi, ka ce kai Ahlus sunna ne, labudda ta dace da sabilil mu'minina, ya zama hanyar sabon manzan Allah ba ta sha bamban da sabon manzan Allah ba. Su yanzu kaga Allah ya bani bayan da waccan ayar makaranta a Bakara da wanda makaranta cikin Nisa'i, duka Allah yana bayyana cewa ya gamsu da su. Ina fatan fahimta. Don haka ba yadda ka samu wata shida idan baka bi wannan hanyar ba, a ce ajiye tasu kai kuma ka ɗauko ta ka ce wannan an yi ce mafita a wajenka. Shi sa muke kira ga musulmin duniya kaf, idan har za a yi practice na addinin musulunci, to lalle a zo a yi yadda sabon manzon Allah suka yi, kuma a aikace da suka yi mun ga sun ci nasara, domin ga cewa sun yaɗa addini ko ina, sai da addini sun ce fi ƙarfi, ai ƙarfi yaɗa ko ina, suka ga albarka ta wanzu a bayan ƙasa, zaman lafiya ya samu a bayan ƙasa. Ina fatan fahimci wannan abun. Da aka ba mu da shakka wajen biya cewa akwai nasara. Malam ke cewa qala Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, Ali dan Abi Talib Allah ƙara masa da yake cewa wajen siffanta sahabbai, ya ce laqad ra'aytu atharan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, na ga wani tasiri game da sabon manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi. Fa ma ra'aytu ahadan yushbihuhum, ya ce ban ga wani mutum ɗaya da ke kamanceceniya da su ba a yanzu nake rayuwa da ku. Ma'ana yanzu yana magana da su kenan tabi'ai, cewa na ga mu sahabbai, na ga wani tasiri, wani gurabu tare da sahabbai wanda ku ban ga ɗaya da yake kama da su ba. Sai ce wallahi in kanu la yusbihuna, Su sun kasance suna waye gari sha'athan gabaran a sufran, kansu shine sha'ath, ba a taje shi ba, gabaran shine sun yi ƙura, sufran fuskar su ta yelo yelo, bayyana ayunihim mithl rakabil ma'azi, a gaban goshi tsakanin idanunsu akwai kamar irin matsuguni na akuya, irin dan inda yake koke akuya ɗin nan, ma'ana akwai alamun sallah a goshin waɗannan sahabbai din. Sai ya ce qad batu yatluna kitaballah. Aliyu dan Abi Talib yake cewa sun kwana suna karanta littafin Allah, yurawihuna baina aqdamin wajbahihim, in sun tashi huta shine in su huta akan goshinsu da kuma kafafuwansu, ma'ana wajen sujuda kenan. Fa idza zukira Allah, idan suka aka ambaci Allah a gaban waɗannan sahabbai, ma du kama tamidu shajara yawmin rih, sai su kada kamar yadda bishiya ke kadawa ta lauya a lokacin da iska ta yawa. Me yake ishara ga wannan? Yadda abin ke tasiri a zukatansu aka kanta aka ambaci Allah. Fanhamalat a'inuhum hatta tabulla wallahi thiyabahum, ya ce sai idanunsu su ringa zubar da hawaye har sai ya ringa jika tufafinsu saboda tsoron Allah madaukakin sarki. Sai malik ke cewa wallahi, Aliyu ke cewa na rantse da Allah, laka annal qawm batu gafilina, sun ka gansa aka lokacin kai ka ce sun kwana ba wani abu suke ba. Ina fatan fahimta, Allah samu dace. Malik ce qala ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Abla dan Mas'ud ko cewa yake Allah ƙara masa dacewa yake yi, inna Allah nazara fi qulubil ibadi, Allah ya duba zuwa gaskatan bayi, fa wajada qalba Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sai samu zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama khayra qulubil ibad, ita ce mafi alkhairin zukatan bayi. Fastafahu li nafsihi, sai manzon Allah ya zaɓe shi saboda subhanallah, ina gani kusuran. Fastafahu li nafsi, sai Allah ya zaɓe shi saboda kanshi. Wabta'athahu bi risalatihi, ya aiko shi da saƙonsa. Summa nazara fi qulubil ibad, sai Allah ya ƙara kallo cikin zukatan bayi. Fa ba'da qalbi Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, bayan zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fa wajada quluba ashabi khairal qulubil ibad, khairal qulubil ibad, sai ya samu zukatan sabon manzon Allah su ne mafi khairin zukatan bayi. Faja'alahum wuzara anabihi, sai Allah ya maida suka zama su ne mataimaka annabinsa, shine waziran annabinsa. Yuqatiluna ala dinihi, wannan mutane suna zuwa yaƙi akan addininsa. Fama ra'ahul muslimuna hasanan, duk abin da musulmi suka shi a matsayin shine mai kyau a yau, fa huwa inda Allah hasan, shine mai kyau a wajen Allah madaukakin sarki. Wa ma ra'ahu sayi'an, da abin da shi mara kyau ne, fa huwa inda Allah sayi'an, wannan abu shine mara kyau. Wannan hadisi Imam Ahmad ya fitar da shi, haka nan Imam Bagawi a cikin Sharh Sunna, isnadin sa kamar gani isnadi ne mai kyau. Jama'a na fatan fahimci wannan abun. Wannan shaidar da Annabi Abdul Mas'ud ke barawa kenan kan sabon manzon Allah, bai ci mun ji shaidar Aliyu dan Abi Talib akan su cewa mutane da Allah sai dai kalli zukatansu, sai zabo, sai manna, sai haɗa su da manzon Allah dan su aikin addini, Allah kuma ya ba da nasara ta hannunsu din. Wa anil Hasan al-Basri, an samu daga Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala ya ce lamma sa'alahu ba'd al-qaumi, lokacin da wasu mutane suka tambaye shi game da siffar sabai, faqalu suka ce da shi akhbirna sifata ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ba mu siffar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fabaka Hasan al-Basri sai fashe da kuka, wa qala yake cewa zaharat minhu alamatul khairi, su sahabbai alamomin alkhairi sun bayyana a tare da su, a maganarsu, a aikinsu, a jikinsu, a komai nasu alamun alkhairi sun bayyana. Fi sima'in wa samtin wa hadin, fi sima wa samtin wa samti wal hadi wa sidqi wa khashunati malabisin bil iktisad, ya ce wajen sima, wajen kamanninsu, wa samt da shiru ɗinsu, wal hadi shiriya, wa sidqi da gaskiya, wa khashunati malabisihim, wato da Wato kashuna kaskancin tufafinsu, amma ce bil iktisad, ba wai wajen wuce iyaka ba. Ba za gan suna da wani caccaɓa ado da kashe kuɗi akan irin wannan abubuwan ba. Wa man shahum bi tawadu, sun sha bamban alamar alkhair bai daga ta hanyar tafiyar su za ga tawadu. Ina fatan fahimta, akwai tawadu a cikin tafiyar su. Wa man diqihim bil amal, sannan kuma da maganar su ta sha bamban ta hanyar aiki. Wa mat'amihim wa mashrabin bit tayyib min ar-rizqi, sannan sun sha bamban alamar kai bayyana gare su wajen cin su da shan su ta hanyar abu mai daɗi, arziki wanda yake na halas. Wa khudu'ihim li ta'ati li rabbihim ta'ala, da kuma kankan da kansu ga da'a ga ubangijinsa Allah madaukakin sarki. Yace wastiqadatihim lil haqq, da kuma miƙa wuyansu ga gaskiya, fi ma ahabbu wa karihu, ga abin da suna so da ko kuma ba sa so, to suna sallamawa gaskiya. Wa ita'umul haqq min anfusihim, da kuma ba da gaskiya akan kankaran kansu, ko da abu zai shafe su ne, in shine gaskiya za su goyi bayan sa. Dama'at jawahiruhum wan halat ajsamuhum, wato gabansu, wato sun zama'at ko, wato cikin gabansu sun kishi. Wan halat ajsamuhum, sannan jikinsu kuma shi ya warware wajen ibada. Wasakhaffu bi sukhtil makhluqina fi ridal khaliq, suka samu wato suka rena wato irin fushin da halittu za su yi a kansu idan ya zama wannan abin zai yarda da Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana in za su yi abin da Allah zai da shi, ko da mutane za su fushi, sai zama sun ɗauki fushin mutane abu ne mai sauƙi. Lam yufarridu fi ghadabin, ba su wuce iyaka wajen fushi. Wa lam yahifu, ba su zalunci ba. Wa lam yujawizu hukmallahi ta'ala fil Qur'an, ba su wuce, ba su ƙetare hukuncin Allah Maɗaukakin sarki a cikin Qur'ani. Shagalul alsuna bizikir, sun shagaltar da harsunan su da ambatan Allah. Wa badalu dima'ahum hina stansarahum, sannan sun ba da jinanansu lokacin da Allah ya nemi, lokacin da Allah ya musu taimaki addinin sa da shi. Wa badalu amwalahum, sun ba da dukiyarsu, hina staqradahum, lokacin da Allah ce su bashi bashi, man dalladhi yuqridu Allah ko, to sai suka ba Allah din. Walam yamna'ahum khawfuhum min al-makhluqina, wato tsoron su ga halittu bai hana su ba, bai hana su su ba Allah madaukakin sarki ba dukiyarsu, ko kuma su taimaka Allah madaukakin sarki. Hasunat akhlaquhum, ɗabi'un sun kyautata. Wa hanat mu'natum, ɗawaini sai ta zama mai sauƙi a gare su. Wa kafahum sayra min duniyahum ila akhiratihim, sai Allah ya isa masu tafiya daga wannan duniya zuwa lahirarsu. Wannan littafi ma ce ka duba Hilyatul Auliya, mujalladi na 2. Wannan dogayen bayanai da Malam Hassan al-Basri ya kawo, shi wannan tabi'i ne, ya zauna da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake faɗo na surori nasu gaba ɗaya, wanda da wahala ka samu wata al'umma da suke sun haɗa irin wannan siffofi na wannan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam kuma yake cewa ya qul Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, al-Imam Ibn Qayyim shi kuma faɗa yake game da wato su wayannan sahabbai da ya ce an sahaba, game da sahabbai cewa radiyallahu anhum, Allah ƙara masa yadda, ya ce inna ahada mimman ba'dahum, lalle wani mutum wanda zai zo bayan su sahabbai, la yusawihim fi ra'ayihim, ba zai taɓa zama daidai da su a cikin ra'ayinsu ba. In ya ce ra'ayi, fahimta yake nufi, ba wai irin da mutum zai kangare wata magana ya ce ra'ayin shi kenan ba. An fahimta. Wa kaifa yusawihim? Ibn Qayyim ce to ta yaya za a yi wani ya daidai da su? Wa qad kana ahadum yara ra'aya, alhalin ya kasance ɗaya daga cikin su zai fahimci wata matsala, zai ga kaza ya kamata a yi ko kaza ne. Fa yanzilu alqur'anu bi muwafaqati, sai Qur'ani sauka yana cewa eh, abin da wani gani nan daidai ne. To ta za ka zama daidai da wannan mutumi din? Yanzu duk yadda kai tunani ba za su saukar da wahayi a ce tunaninka daidai ba ne. Amma su ana nan wanda zai ce ya Rasula da an yi kaza, sai Allah saukar da ya ce eh, ayi wannan kaza. Ina fatan ko je maza Allah da an daina kaza, sai Allah saukar da ayana cewa a daina kaza ɗin nan. Shi ne kawai ce to ta ya za ka zama daidai da su waɗanda suke magana Allah saukar da wahayi yana goyon bayan maganar nan?
Sai malam ce wa haqiqun biman kana ara'uhum bi hadhihi manzila, lalle ya dace ga waɗanda ya zama fahimtar su tana da wannan matsayi a wajen Allah, an yakuna ra'ayuhum lana khairan min ra'ayina li anfusina, to ya zama fahimtar su ta zama fi alkhairi fiye da fahimtar mu ga kawunan mu. Kaifa la, ta yaya ko abin ba zai zama haka ba? Wa huwa ar-ra'yu sadir min qulubin mumtali'atin nuran wa imanan, alhalin ra'ayi ne ke fitowa, fahimta ce ke tana gangarowa daga zukatan da suka cika da haske da imani, wa hikima wa ilman, da hikima da ilimi, wa ma'arifatan wa fahman anillahi wa rasulihi, da kuma sani da fahimta daga Allah da manzansa, wa nasihatan lil umma, da kuma nasiha ga al'umma, wa qulubuhum ala qalbi nabihim, zukatan suna kan zukatan annabinsu ne, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wala wisadata bainahum wa bainahu, babu tsari tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna shan karatun ne direct. Wahum yanquluna al-ilma wal imana min mishkatin nubuwa, su suna ciro ilimi ne da imani daga fitila ta annabta, gaddan dariyan, abin yana sabo danye jagar, walam yashbuhu ishkalun, babu wani matsala da ya haɗa da wannan karatu da suke samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da abu ya faɗa mutum zai ga ce manzon Allah mai hukuncin kaza, sai a ce gashi nasi ne akan matsala kaza. Wajen manzon Allah suke nema, ko mutum ba daidai ba, ko abu, ko mutum wani abu ba daidai ba, manzon Allah ce gyara kaza. To za yi wanda suke da wannan tarbiyya za mu zama daidai da su. Sai malam ce wa lam yashbu khilafun, babu saɓani, babu wani iskali shiga cikin ilimin su. Walam tudnisu ma'arada, sannan babu wani karo da ya gurɓata ilimin nasu. Fa qiyasu ra'ayi ghairihim bi ara'im afsadul qiyas, kwatanta ra'ayinsu da fahimtarsu da ra'ayin wani wanda ba su ba, to shi ne mace mafi lalacewar qiyasi kenan. Kace za kwatanta fahimtarsu da irin ta wasu a yanzu, to shi ne mafi lalacewa. Allah shi kyauta. To rabi'an, ina dan sauri, ina so mu gama karatun nan yau insha Allah ta'ala. Rabi'an, na huɗu, malam suke cewa at-tahdhiru min at-tafarruq, wato tubali ko kuma waje da malam ya ba muhimmanci a cikin littafin shine tsoratar da mutane daga rarrabuwa a cikin addini, kowa ya kama gaban shi, a samu aqida kaza, aqida kaza, aqida kaza, ga san rututu. Sai ce to wani littafi namu ya tsorata akan rarrabuwa a cikin addini. Sai ce wal hirs ala alal jama'a, da kuma kwadaitarwa akan haɗuwa akan bisa aqida ingantacciya, li'anna al mujtama la yahanna'u bil aishir ragad, domin taron society, taron al'umma ba zai ji daɗin rayuwa mai daɗi ba. Wal hayatu tayyib la yahanna'u bi wal hayatu tayyiba, ko kuma rayuwa mai daɗi, illa bi ta'awuni afradihi alal birri wa taqwa, sai ya zama ɗaiɗaikun mutanen society ɗin suna taimakon juna akan jin tsoron Allah da kuma ɗa'a ga Allah. Fayartafi'una ila manazilis sumu wal karama, to idan aka samu haɗuwa gaba ɗaya, aiki ana collectively ana yin shi gaba ɗaya, to a nan sai kaga mutane suna hauhawa, suna kai ga abin da yake na karama ne da kuma samun ci gaba. Wal izza fi dunya wal akhirah, sai a samu izza da buwaya a cikin duniya da kiyama. Fa idahum arafu dhalika wa qaddaru lahu qadarahu, idan mutane suka san wannan abu da muka faɗa, suka bashi kima da ya kamata a bashi, ya ce lam yakun thamma khilafun yumazziqu hadatahum, to zai zama daga nan ba za a samu saɓani da zai kacaccala haɗuwar kansu ba. Wa yuba'adu shiqqa shiqqa bainahum, kuma zai nisantar da tsaga kara tsakaninsu. Bal yarudduna khilafahum ila Allah wa rasulihi, za ga cewa suna mai da saɓani in an samu da ɗabi'a ta ɗan adam ce a samu saɓani, sai ga suna mai saɓanin su zuwa ga Allah da manzansa, zuwa cikin su mai da shi zuwa ga Allah, wajen manzan Allah da kuma littafin Allah. Allah ce fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kun ja in ja akan wani abu, farduhu ila Allah wa rasul, ku mai da shi zuwa ga Allah da manzansa, in kuntum tu'minu billahi wal yawmil akhir, idan kun kasance masu iman da ranar alkiyama.
Sai ce fata'udu qulubu safiya, sai zukata su koma zama tsaftatattu, wa tarji'un nufusu zakiya, sannan kuma zukata su koma zama tsaftatattu, wa ta'ubul ukhuwa as-sadiqa, sai kuma ƴan uwantaka na gaskiya ya dawo, wa ta'awun albir wa taqwa, da taimako akan da'a ga Allah da tsoron Allah, wa nasiha ar-rahima, da kuma nasiha ta tausayi wanda ke akwai tausayi a cikin ta, wa ya'khuduna sabilan fil hayati hudatan mutadina, sai su kama hanya su tafi akan alhali suna kan shiriya kuma su ma zama abin shiriya. Wannan malam ya ba wannan kusan babu ma da zai fara da shi kenan kusa cikin littafi din, ina ba ta fahimta. Shine malam ya daɗe ya yawaita magana akan matsalar rarrabuwan musulmi da ake tare da shi, wannan aƙida kaza, wacce aƙida kaza, wannan sun ware kaza. Malam ya nuna cewa wannan rarrabuwa da ake a cikin aƙida, a cikin addini ba daidai ba ne. Ga kuma abin da Allah kwaɗa cewa a haɗu ne a cikin addini guda ɗaya. Ina fatan fahimci wannan abun. To ya za a yi a gane a haɗu a tafi ɗaya don mu samu taimaki juna, mu samu izza a cikin addinin musulunci a cikin rayuwarmu, mu je lahira lafiya? Ya ce to ya yi bayani a cikin wani littafi ɗin hanyoyi ɗin. Hanyoyin su ne bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bisa fahimtar magabata na gari. Allah sa mu dace. To wani abin da ka ji mala ya jero tubalan guda huɗu, ba wai sun zo a jere ba ne gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. Shine so marin saka za ka samu ya taɓa wannan babi can, ya taɓa nan, ya da yake musamman ya niga maimaita wasu babubuka. An yi babi kaza, kuma a can gaba za ka ji an sake maimaita wannan babin nan, an yi haka dai littafin yake insha Allah ta'ala. Allah samu dace. Amma dai wa'annan abu akwai su da yawa, ba kuma su kenan abin da aka tattauna ba. Akwai abubuwa da yawa da bai kawo su a cikin wannan ba, amma ya kalli wannan su ne kaman target point da yake da shi a cikin littafi din. To malam suke cewa mu ya ce wa ba'du fa hadi muhawala i'adatu tabi kitabi ash-shari'a. Wannan wani ƙoƙari ne da na yi, inji Sheikh Walidu, cewa wannan na ɗan wani ƙoƙari ne domin wato a maimaita buga littafin nan na ash-shari'a tab'atan jadida kamila muhaqqaqa nan nataqaddamu biha lil ikhwanina min tullab al-ilmi ala asa an taqarra a'yunuhum bihi. Yace za mu ƙoƙari ne mu kawo littafi cikakke wanda an tahqiqin sa za mu gabatar ga ƴan uwanmu a ɗaliban ilimi, muna fatan za su ji daɗin wannan littafi, wa bi amsalihi min kutubis sunna, da kuma ire-iren shi na littafan sunna al-aqida as-salafiyya, wanda suke tattauna aqida ta salafiyya, fa yaqifuna ala dirasatiha, sai zama musulmi sun duƙufa akan darasin shi wato aqida ta salafiyya wata darisa da karantar da ita. Jama'a, wannan shine kusan maqasudin mu ma na sa littafi din, shine da yawa a ƙasashen mu da muke ciki, ina fatan fahimta, galiban za ga matsalar tauhidi da matsalar aqida ba cika ba ta muhimmanci ba. Hasali amma wannan ɓangare jafa'i, sai ana kallon shi ne ma wai ke kawo rashin zaman lafiya, yake kawo rashin haɗin kan musulmi. To ai tsawon shekarun da aka yi ba a karanta da wani littafan, kan musulmin ya haɗu? Kafin Izala ta zo, tsakanin da Allah ba akwai faɗa tsakanin ƙabalar da sadalo ba? A cikin Tijjani ma ba zama ake ba, da 'yan 19 da 'yan kaza da kaza, ita Tijjani da ake a Najeriya ita ma su ma faɗa ne tsakaninsu. Ina fatan fahimta. Sannan ga faɗa tsakanin Ƙadiriya da wane da Tijjaniya, baicin kashi kashin aƙida, sannan kuma zaka samu wannan ba ash'are ne, wannan ba kullabe ne, wannan kaza da kaza, haka duniya take ciki. So karanta tauhidi ba shi ke kawo saɓani ba. Hasali ma abin da muke cewa shine ba yadda za a yi kan mutane ya haɗu matuƙar ba a gyara matsalar aƙida ba. Kuma ba wata aƙida da za a yi ta a zauna lafiya kai ya haɗu a samu ci gaba sai in aƙidar na aƙida salafiya ce. In an ce aƙida salafiya shine aƙidar muka makarantawa, sanin Allah da littafin Allah, sanin manzon Allah sallallahu bin sahabban manzon Allah. To yin wannan addini, ƙudurce abubuwan da ƙudurce shi ake cewa aƙida salafiya. Mutane suna kuskura fahimta cewa an ce salafiya wasu su ɗauka malam Auwal Albani, Malam Jafar, ko ba haka ba?
Shi ne kawai salafiya. Dan da yawan mutane har yanzu haka suke kallo. Wasu ma suna ganin kamar wata ƙungiya ce salafiya din. Ina ne headquarter ta? Darul Hadis. Ko ba haka ake gani ba? Wallahi da sun ɗauki wa ƙungiya ce. Akwai wasu suka taɓa zuwa, suka zo malam tun daga wani gari, wata jiha a nan wajen, wasu suka zo malam, to mallam eh, mu ga mun zaka, mu nan mu da ka gani mu delegate ne, wakilai na mu, mun naɗa wanga shi a shugaba na ɓangaren mu, wanga shi an ma'aji kaza. Sun ɗauka wai inda ƙungiyar Izala ko ƙungiyar Jama'atu suke da abin nan, ita ma aƙida salafiya da ke ji ana cewa sun ɗauka wata ƙungiya ce, da haka sun zo ne su yi mubaya'a ga Malam Albani. Ga nasu shugabannin department, me ke za ce kenan, nasu shugabannin lardin wajen su kenan. Ina fata an fahimci wani abu. Jama'a, salafiyanci da salafiya la ba ƙungiya ba ce. Ina maimaita wannan lamarin. Ina fata an fahimci. Innama Darul Hadis, Malam Albani ya shahara saboda maganar ambatan salaf da salafiya ya mutu ba a san shi ba ne, shi ya zo yayata maganar aka ji ta, ya yayata aƙidar aka ji ta. Shi yasa sai komai ta zo sai a danganta, saboda shi ne man sanar sunatan hasana a Najeriya din. Ba kuma babu wani su Gumi sun ta magana, amma ba a fahimce su ba saboda ba su yayata maganar sunan ba, sun fi a rubuce ne. Shehu Dan Hodo littafin cike suke da magana wattiba'u salaf, salaf, salaf. Risala fa da muke karanta a zaure fa, shi ba akwai magana wattiba'u salaf a ciki fa. Amma matsalar shine ba a fito da abin ƙarar mutane siffance shi da ya kamata ba, kamar da shi Malam Albani ya fito da wannan magana din. So aqida salafiya jama'a ba ƙungiya bace, ba wata ƙungiya ta salafiya. Haka gwamnatoci da yake su ma ruɗaɗɗu ne, gwamnatin local government, gwamnatin jiha, sai ya ce to sai 'yan ƙungiyar salafiya. Sai ga ya ce to mun ba 'yan ƙungiyar salafiya a gidan uban waye shugaban ƙungiyar? Ka je ka ba wani mutum dai, amma ba wata ƙungiyar salafiya. Ita aƙida ce da fahimta ce duk inda kake. Kuma mun faɗa shine shi maganar salafiya, kaga kana da ma ka shiga ƙungiyar Izala, kana da ma ka ce kai ba Izala zaka shiga ba, kai Jama'ata zaka shiga, domin ƙungiya ce ta taimakon addini ita Izala. Haka ne ko ba haka ba? Ƙungiya ce ta addini da suke ƙoƙarin yaɗa sunna, sun haɗa kai ne saboda samu sauƙin gudanar da yaɗa sunna ɗin a dunƙule. Me wani za a je wa'azi kaza waje kaza zai ci naira miliyan 5, in ni kaɗai ne zan yi ko da wani watakila ba zai ba, amma muka haɗu fa sai ga an samu kuɗin da aje ai wani abu. Ina fatan fahimci wani abun. To da sauransu. To amma ba ita ce addinin ba. Kana ma ka wannan, ni ma zan iya kafa ta ƙungiya yau, ce to ni kuma ga ta ƙungiyar misali. To amma ita salafiya fa ba ƙungiya ba ce, babu zaɓi a ciki. Aƙida ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbai wanda wajibi ne kowa ya bi. Ina fatan fahimta, ya kamata su fahimci wannan bambanci cewa aƙida salafiya ba wai ƙungiya ba ce, a'a, hasali manhaji ne da manzon Allah zo da shi, sahabbai su gudanar a kansa, dole mutane su bi. Allah samu dace. To kun ga malam ne ke cewa za mu gabatar da littafi ne saboda a lokacin a baya mutane da yawa mun zaɓi Musa littafin nan ne saboda yanzu a cikin wannan littafi kamar na faɗa a baya, kun ga aƙida ta salafiya ita naƙalinta ake yi, ba wasu ke yin ta ba, ba abin a wane ya koya ne. Za ka ji mu duka abin da muka faɗa na aƙidar mu da akwai isnadi har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wa'annan littafai, irin wa'annan littafai da muka sa a makarantar tamu ta Kitabus Sunna Ibn Abi Asim, wanda da isnadi yana kanto da aƙida. Haka littafin wannan gashi a shari'a mun sa daga Al'ibana ta Ibn Batta, da littafai ga abin nan Sharu Tiqad Ahlus Sunna na Lalaka'i. Wai littafan da yawa a ƙasashen mu fa mutane ba su ma san su a matsayin ba littafan da ake karantawa ba, wanda waɗannan littafan sun haɗa haƙiƙanin aƙida. Nan ake gane me aƙida Annabi sallallahu alaihi wasallam, me aƙidar sahabban manzon Allah akan duk abin da ya shafi aƙida. Saboda zalunci sai aka juya mana madadin waɗannan littafan, sai aka ba mu wasu gurɓatattu, sai aka zo mana da Hayatul Islami. Ina fatan fahimta. Hatta ƙungiyar Izala da kafin abin ya bayyana ilimi ya ƙaru, kun san da shi ake kantawa a makarantu ko Hayatul Islam, makarantun Islami mu an ringa kanta da Hayatul Islam. Sai daga baka mace ashe ba aqida ce irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin shi ba, ash'ariyanci ne a ciki. Ina fatan fahimta. Aka canza.
Haka Bajuri shi muke kanta a haya Islam namu na makarantu, Bajuri da wane ne ga sunan littafai da ba na aqida musulunci ba, mantiki wai zama shine tauhidi tur Allah kyauta. To hatta kan maganar mantiki da suwaye duk malam zai dandana akan su wannan ilmomi din. Don haka kuna ji sai aka samu littafai saboda mutane zauna su dirasa, a karanta, a tantance, a fahimci haƙiƙanin aƙidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin littafan nan. Malam cewa lastu ada'i, to shi malam Wali mai taƙiƙin sai ke cewa bana da'awar alkamal cewa ni na cika fi hadha al'amal a wannan aiki, bal innahu judul muqil, ya ce na ɗayin ƙoƙari ne na gwargwadon abin da Allah ya sauƙaƙe. Wa inna muhawala wa masama fi minni fi nashr athar islam wa aqidati salafiyya, na dai na ƙoƙarin ne wajen yaɗa saƙon musulunci da kuma aqida salafiyya. Ina fatan fahimta. To wannan shine kusan ƙarshen abin da ya kamata mu karanta ana wajen. Sauran duk godiya ce malai ya tuke da ita ga wanda suka taimaka mashi da ɗaliban ilimi da malamai da sauransu da matan shi da 'ya'yan shi duk suka taimaka masa akan littafi. Shi wanda ya wannan rubuta wannan takadim shine Sheikh Walidu ibn Muhammad ibn Saif Nasar. Ina fatan fahimta, Allah samu dace. To wannan ɗan haskawa kenan game da wannan abin da ya shafi aqida da ya ta wanda ya kamata mu fahimta insha Allah ta'ala. Wannan kuma photocopy mun gama da shi kenan, ƙarshen shi kenan ko yawa mun gama da wannan photocopy kenan. Sai dai wannan muƙaddimar dama na ga muku tana daga cikin abin da ya ta jan kafa, ya ta jan kafa kusan shekara 2 da suka wuce muka alƙawarin sa karatun littafin a shari'a. To yadda in dai samu lokaci in tawo muƙaddimar ne ya zama jidali, domin haɗowa ne ita muƙaddimar daga littafai mabambanta, kamar wannan tahqiqi na Sheikh Walid, akwai kuma tahqiqi da Sheikh Dumaiji yayi, akwai wanda kuma a Sheikh Rabi Madakhali yayi wasu abubuwa. Akwai littafai da suke da alaka da littafin shari'a din wanda kamata a ce an zauna ka zaɓa abin nan, don ko ne za ga wani shafukan da yawa, kamar nan Dumaiji za ga littafin shi mene shafin muƙaddima ta fi shafi 200 muƙaddima kawai. To kaga aka za karance ta akwai matsala, ya za a rai? To shine ke tunanin zami dole dai akwai abin da ya kamata mu tattauna kafin mu fara karatun. Shine na farko dole mu tattauna alhalatu siyasiya a zamanin da shi al-Imam al-Ajurri rubuta littafin, wace irin siyasa ake gudanarwa a wannan zamani din, don tana da alaka ka iya fahimtar sura abubuwan yadda ya kamata. Ina fatan fahimta. Wace irin siyasa, shari'a musulunci ake ko mene kaza da kaza, yaya abun ke gudana, ya ƙarfin musulunci ko raunin shi a wannan lokaci din, ya magana sunna tana nan ko ta mutu a lokacin. Akwai basira da zaka samu da ya saka maka na me zai gudana nan gaba. Ina fatan fahimta. Kun ga duk wannan ɓanna da muke gani a duniya, idan an samu mumine na gari kamar da muka ta yau, wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salati minkum la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Idan aka samu duf a wasu masu imani na gari, su kaɗai sai ga Allah ya kawo canji a tare da su. Kun ga duk wannan masifa da wannan ƙarfi da kafirai suka yi, an taɓa samun irin wannan. To za mu karanta a cikin alhalatul siyasiya akan wannan zamani da muka cewa kafirci da bid'a sun yi ƙarfi a lokacin, tare fa da akwai magontocin musulunci a lokacin, amma an samu abubuwa sun rincaɓe a lokacin, aƙidu miyagu suke ci a wani lokaci ɗin. Za mu karanta a wannan alhala siyasiya. Sannan akwai alhala ijtima'iyya, zamantakewa mutane yake ciki da sauransu dai. To za dai mu kalli da kuma yanayin ilimi da ke cikin a lokacin, sannan sai mu cike da shi insha Allah ta'ala. To ina ta ne da za a yi magana ne, za mu zo ne da littafin kawai ko za, amma da isgur ku samu photocopy din. Ina fatan fahimta, ko aje saboda buƙatar ku ta yau da gobe. Ina fatan fahimta. Amma ba na ganin cewa za mu bi abin kamar da muka bi wannan muƙaddima ta Walidu. Za mu ringa tsinta ne cewa to a duba shafi kaza, daidai waje kaza mu karanta, sai a ce dan mu gama muƙaddimar da wuri insha Allah ta'ala. Ina fatan fahimci abin. Muna gama abin da ya rage kawai shine za mu karanta tarihin shi Imam al-Ajurri. Mu gama tarihin Ajuri, to sai mu cike da matsalolin da ake gani a cikin littafi ɗin. Akwai su masail da suke ganin akwai gyara a cikin nashi littafi ɗin, cewa matsala kaza akwai gyara. Misali inda yake ta gana cewa Aliyun sai ce karramallahu wajahu, ko ya ce alaihi salatu wassalam, ko alaihi salam, A cikin littafin yakan faɗi haka. To malai sun ce yana ga cikin mu'akhadhat da aka yi malam littafi cewa a wannan ai ba daga cikin tsarin sunna. A tsarin salaf suna cewa sahabbai radiyallahu anhum ne, kuma Ali shi ma sahabi ne. Ina fata an fahimci wannan abun. Akwai wurare da ɗan dama haka ba su kai kaman 10 haka ko abin, ai yayi ƙoƙari ko a ce a kalli katon littafi a ce an ci gyaran ka littafi, wasu ma an ma ba da uzuri a kansu. To sai muka gama da shi sai da mu tsindama cikin littafin insha Allah ta'ala. Muna fatan mutane za su yi mana haƙuri wajen tsawaita muƙaddiman da muka yi, dan na san da sun soma, sun saba ne, suna jira ne su ji an tsindama sannan abu. Wasu ma sun daina zuwa saboda mene? Suna jira su ji an fara ƙala haddasana. Ina fata an fahimta. To Allah sa mu dace. Amma wannan shimfiɗa mu muna ganta da muhimmanci ne. Allah sa mu dace. Abin fara dai Allah ka ba mu lada, kurakurai kuma Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu waritha minna, ja'alna ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina ولا مبلغ علمنا، ولا تسلي علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.